To do. Or I will have a deaf and also the people that want to have the deaf, the people that have the problem of hearing. I want to help them and see in which way we will help them. Now, wannan kafa tamu mai albarka mun buɗe ta ne domin mu ga ta yadda za mu koyar da kurame ko kuma masu ji, domin ta hanyar da za su iya taimakon su, su masu jin, ta yadda za su yi magana da su, domin mun san su kurame wasu mutane ne da Allah ya ba su wata baiwa ta yadda ba sa iya yin magana, ba sa kuma ji, sai Allah ya ba su wata hanya ta communication wanda suke iya yin magana ta yadda za ka iya fahimta, za su iya isar da saƙo kamar yadda mai magana zai iya isar da saƙo. Muna so mu yi amfani da wannan dama ta yadda za mu yi ƙara musu asalin ƙwarin gwiwa da kuma iyaye wanda suke so su koya da kuma su iyayen su sa ‘'ya'yayensu su koya, saboda yaran nasu su taso a masu ainihin iya magana da ainihin ‘'yan uwansu ko kurame, ko kuma kai ka koya don yin mu'amala da shi ta rayuwa cikin sauƙi. Domin rashin karatunsu wani abu ne wanda yake kawo koma baya, wanda yaro za a iske shi ya samu ci baya idan har matuƙar bai yi karatu ba. Duk da kuma su mutane ne wanda idan ba su samu sun yi karatun nan ba, akan samu wato ainihin matsala na rashin, kaman za mu ce suna behaving, suna yin abubuwa wanda ba normal mutane, mutanen da suke abin na lafiya ba sa yi. Sakamakon zuwa makaranta ne kawai za su. Ga waɗanda yau suka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Kamar yadda muka faɗi, za mu ainihin koyar da sign language. Za mu fara ne daga baƙaƙe, wato alphabet, saboda su ne jigo na yin kowane irin yare. Don haka za mu fara ne da su, sannan kuma ga mai tambaya zai iya tambayan mu a comment section, za mu ainihin yi masa bayanin dukkanin abun da ya tambaye mu iya gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu a wannan fage. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon gudanar da wannan aiki yadda ya kamata. Na gode, sai kun ji.